Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saurayina. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda jikin Mubashir ya ɗau rawa, ya buɗe baki zai fara magana Sheikh ya ce, "Fita na ce." Ya rintse ido ya ce, "Don Allah Daddy." "Muhammad Bashir, na ce ka fita." "Me ka ce, Daddy?" Mubashir ya tambaya kamar mai son tantance wani abu. Sheikh ya yi banza da shi kafin ya je ya soma tsince duk abin da ya zube ɗin. Mubashir kuwa yana fita ɗakinsu ya wuce. Kan bed ya zube ya rasa me ke masa daɗi. Tunda na buɗe littafin addu'o'i haka na yi ta bibiyar su, ina haɗa baƙi ina karanta su. In ban gane ba kuma sai na kunna audio ɗin da Mubashir ya yi min. A haka dai na samu na riƙe wasu daga cikinsu kafin na miƙe na je na yi aikin gida. Bayan na gama girki na shirya cikin lace, na ɗauki jaka na fito na rufe ɗaki. Kafin na je bakin hanya na samu taxi na ce gida. Tun a bakin ƙofar shiga falo nake jin muryar Anty Nafi, matar ya Mustapha, wacce aka yi aurensu bayan bikinmu da Ali. Ina shiga na tarar da ita zaune a ƙasan kafet sai ciye-ciye take. Ɗan matashin cikinta kuwa ya tsini, haka kawai na ji babu daɗi ganin ciki a jikinta. Alhalin na riga ta aure. A'a, auta ce nake gani? Na yi fushi. Ashe jiya aka yi taron karrama ku shi ne ko ki faɗa min? Anty Nafin ta katse min tunani. Murmushin yaƙe na yi kafin na soma gaishe da mutanen da ke falon, waɗanda kusan ma duk 'yan gidan ne. Mama ta ce, "Autana." Sai kawai na je kusa da ita na zauna. "Me ke damun ki ne na ga duk kin yi sanyi?" Mama ta tambaye ni cike da kulawa ta yadda babu wanda zai ji. Na kwanta jikinta ina cewa babu komai. Sai kuma na ciro waya a jaka na tura wa Fahad saƙon ina son mu ga juna. Ya kuma shaida min zai zo ya ɗauke ni a layinmu. Duk hirar da ake sama-sama nake jin ta, na matsi Fahad ɗin ya zo. An ɗauki sama da awa ɗaya kafin ya min text ya zo. Cikin dabara na faki idon mutane na fice. Har tuntuɓe nake don kar wani ya gan ni. Ina karya kwana na tsinkayi motarsa, sai kawai na ga ya tuƙo ya iso inda nake. Na buɗe na shiga ina jin wata irin wutar sonsa na taso min. Da shegun idonsa ya tsare ni yana mai cewa, "Maganar mece ce kike so mu yi?" Na yi nare-nare da ido kafin na ce, "Ciki nake so ka yi min, tunda shi Ali bai da lafiyar da zai kusance ni ma. Please Had, ina son samun cikinka. Ina son zama uwa." Kawai sai na fashe da kuka. Fahad kuwa ido ya lumshe yana mai rayawa a zuci. Oh ni Fahad, wai yau ni ne nake guje ma kusantar Sharifa yayin da ita kuma take so? Ko dai gunkina ne ya sa mata wannan tunanin? Please Had, ka ji? Don Allah ka yi min, ka ga ai dole zai sake ni, kai kuma ka aure ni. Na sake furtawa jin ya yi shiru ina faman jijjiga shi. Bai ce min komai ba sai tuƙa motar da ya yi yana jin zuciyarsa na masa wani irin suya. A haka muka ƙarasa gidansa sai kuka nake masa. Sam ba na tunanin azabar da zan ji ko kuma yin hakan ba daidai ba ne, kawai ni idona ya rufe. Ba na ganin komai sai cikin Anty Nafi. Muna isa ya min iso har bedroom ɗinsa. Na kama rigata ina ƙoƙarin fidda ta, Fahad ya katse ni yana mai cewa, "Ki cire duk wannan sarƙoƙin na ƙafarki, ban son ganin su." Na dube shi da mamaki, shi kuma ya ƙara cewa, "I, ki cire na ce." Jikina na rawa na fara cire duk sarƙoƙin ƙafata, sai dai abin mamaki da na zo cire ta mama sai na ji kamar wacce ake hanawa. Yadda Fahad ya min tsawa yana cewa, "Ki sauri ki cire ta." Hakan ya ban tsoro, kawai sai na ja da ƙarfi. Nan ta katse duk ta duwatsun suka zube. Ya ja wata ajiyar zuciya mai ƙarfi wacce ta sa na dube shi da sauri ina mamakin dalilin yin ta. Fahad ya matso gare ni ya kama hannuwana ya miƙar da ni a tsaye. Cikin wata murya mai kama da raɗa yake ce min, "Tun dama can wannan sarƙar ta ƙafarki ita ce ta min iyaka da ke. Haka ma mijinki lafiyarsa lau, ta dalilinta ne ya sa sam bai iya samun ki ba. Rifana, ina son ki so na haƙiƙa. A halin yanzu ba da son raina ne zan yi miki haka ba, sai don wani dalili mai ƙarfi wanda aiwatar da shi shi ne tsiranmu.
Yana maganar ne haɗi da romance ɗinta. Ni kuwa daki-daki na auna maganar shi, a take kuma na fahimci dalilin da ya sa mama ta bani ita. Ƙila kuma ta manta ne bata sa na cire ta ba da lokacin aure na ya yi. Cike da murna na tallafo fuskarsa ina mai cewa ai na yi farin ciki sosai da faruwar haka. Da a ce babu ita da yanzun banzan Alin can ya raba ni da budurcina. Bai ce komai ba, ya ci gaba da abin da yake gabansa. Mun yi nisa sosai cikin wannan yanayi kafin na ji Fahad na furta wasu kalamai marasu daɗi. Da farko yanayin ɗakin ne ya soma canzawa, sai na fara jin wani dum a kunne. Kafin idona ya lumshe, daga nan ban sake sanin abin da ya faru ba. Jikin Fahad har rawa yake wajen shimfiɗa ƙyallen da gunkin ya ba shi umarni. A yanzun kam sosai yake jin wata wutar sha'awa na ruruwa a gangar jikinsa. Duk da ɗakin baƙi ƙirin yake tsabar duhu, amma idonsa tamkar fitila ce mai haska masa duk wani ɓangare na jikin Sharifa. A daidai lokacin da yake ƙoƙarin aiwatar da mugun nufinsa, a daidai wannan lokacin ne Mubashir da ke can Misira ya ji bugun zuciyarsa ya sauya. Alamun rayuwarsa na cikin matsala. Ba tare da ya yi alwala ba, ya sauko daga gado tare da kai goshinsa ƙasa yana mai yin tasbihi ga Ubangiji. Haɗi da yin addu'a mai cike da yaƙini yana roƙonsa da ya tsare Sharifa a duk inda take. Ba don halinsu ba, sai dai shi ɗin ma mai rahama ne. Yadda hasken ɗakin ya dawo tarai kawai ya tabbatarwa da Fahad akwai matsala. A nan take kuma duk wata sha'awar da yake ji ta ɓace, cike da baƙin ciki ya fara mayarwa da Sharifa kayan jikinta. Ta zoben tsafinsa ya fahimci kuma can gidansa an ankare da bata nan. Wannan ya sa cike da ƙwarewa ya yi siddabarin da aljani ya ɗauke ta ya mayar da ita can gida. Hayaniyar mutane ya sa na farka don baccin da nake mai kamar mutuwa. "Tun ɗazun muke neman ki, ashe kina nan kina bacci?" Cewar Anty Nafi. Mama kuwa da ke tsaye tana min wani kallo ta ce, "Taso mu je can ɗakina sai ki ci gaba da baccin." Na miƙe. Sai yanzu na lura a bayan kujeru na ke kwance. Muna isa ɗaki mama ta zaunar da ni bakin bed tana mai tambaya ta, "Me ke damun ki, auta?" "Lafiya ta lau mama, me kika gani?" "Dubi idonki yadda suka canza kamar mai shafar jinnu." Sam hankalina ya ƙi kwanciya. Dama ina yawan mafarkin kina cikin matsala, wai shegen yaron nan ya dawo? Jin abin da ta ce ya sa na tuna ashe fa na fita zuwa wurin Fahad da kuma abin da ya faru. Furucin ya Mustapha wanda yake ƙoƙarin shigowa nan ɗin ya sa na watsar da tunanin. Ina Sharifar take? Ashe bata faɗa wa mijinta za ta fito ba shine ta zo nan ta zauna? Maza ki fito ko na ɓalla ki. Da sauri na miƙe ina muzurai don tuni ya shigo ɗakin. Mama ta ce, "Kar ka taɓa min ‘ya. Auta, wuce ki je gida, kar ki sake fitowa ba tare da izinin mijinki ba, kin ji ko?" Kai na jinjina mata ina mai gyara zaman hijabi na, na shiga toilet. Na wanke fuska sannan na fito. Turarurruka masu ƙamshi mama ta bani kafin na baro gidan. Ina isa na tarar da Ramla zaune kan kujera hankalinta kwance tana kallon TV. Da mamaki na dube ta ina cewa, "Ke ce ko aljana ce a gabana?" Ɗan razana ta yi tana kallon hanyar kicin kafin ta min hararar wasa. Kamar yadda ta saba yi min tana mai cewa, "Ki je dai kicin ki duba mijinki malama. Tun ɗazun nake nan fa ya ce min bai san inda kika je ba." Na ja baki na nufi kicin ɗin ba tare da na yi magana ba, na yi tsaye a bakin ƙofa. Ina kallon Ali daga shi sai gajeren wando. Ko riga babu, sai faman soya dankalin Turawa yake. "Dear, na kusa gamawa, ki je ki zauna." Ya furta yana ɗan murmushi mai sauti haɗi da juyowa. Yana ganina sai ya ɗan yi yanayin nan na marasa gaskiya kafin ya ce, "Har kin dawo?" "Eh, ai haka kake so ko?" Yau kuma da dear aka kira ni? An tuna tsohuwar soyayya ne. Na faɗa hakan cikin zolaya, amma ga mamakina sai na ga sam Ali kamar bai ma so na dawo ba. Ni tambayarsa kawai na yi don na ji in can kika tafi ko wani gun. Amma kina iya komawa. Shiru na yi ina nazarinsa kafin na ce, "Saboda me zan koma?" "Kawai dai ki koma don na san ba da son ranki kika dawo ba. Mustapha ne ya matsa miki." Wani shirin na kuma yi, kwanyata na min wani tunani da sam hankalina ba zai ɗauka ba. Amma don kawar da zargi sai na tambaye shi, "Amma me yasa ka kira ni da dear?" Ƙiri-ƙiri ya yi da ido yana kallo na kafin ya tamke fuska ya ce, "Ke, ban son iskanci fa. Bar ganin ina lallaɓa ki, fita ki ban wuri." Sanin Sanin Ramla na falo kuma za ta iya jiyo abin da muke cewa ya sa na fita, na je wurinta. Murmushi na aro na yaɓa wa fuskata ina mai cewa, ƙawa, daga ina kike? Shi ne ko ki kira ni? Dan zan zo gidanki sai na kira ki? Wai ina Kebi? Yanzun na ji sam kin bar zuzuta shi, ko dai kin samu wani ne? Na kawar da wancan zancen. Ta saki murmushi kafin ta ce, ai kuwa dai rabona da shi har na manta. Sai jiya ya kira ni yake ce min Fahad ya dawo daga Libya neman kuɗi. Wai zai ƙara masa jari yanda zai bunƙasa nasa arzikin. Gabana ya faɗi jin ta ambaci sunan Fahad. A take kuma abin da ya faru ya dawo min. Me ke faruwa da ni ne? Sai na yi abu kamar gaske kamar mafarki. To ko Fahad ya kusance ni? To wa ya maido ni gida in har gaske na je can gidansa? Tunanin da na lula sam ban lura da Ali ya fito ba har sai da na ji wata magana da ta kusa buga min zuciya. Da sauri na dubi Ramla wacce ta ce, "Dear, lemon fa, ko haka zan ci dankalin?" Muna haɗa ido da ita sai kuma ta wani fusge. Ali na kalla yadda ya yi wani tsaye babu wata suturar kirki. Sai na ji wani kishinsa ba wai don ina son sa ba, sai dai shi ɗin mijina ne. Kamar wacce aka tsikara haka na miƙe tsaye haɗi da kamo hannunsa na ja shi zuwa bedroom. Shi kuma kamar sakarai haka ya bi ni. Idona har wasu ruwa ke taruwa wajen masifa. Haba Ali, ta ya za ka je ka yi tsaye a gaban ƙawata a haka? Dube ka fa. Sai kuma na je na buɗe durowa na ciro jallabiya na saka masa. Ali ya saki murmushi yana mai cewa, Sharifa, kin fara so na? Allah na gode ma. Sai kuma ya jawo ni ya matse ƙam a ƙirji yana jin wani sanyi a ransa. Dan a yawon bin malamansa ce masa aka yi aljani ne ya auri Sharifa. Shi ya sa ya kasa samun ta, amma daga lokacin da Sharifa ta fara son sa, to komai zai daidaita. Kiciniyar fita daga jikinsa na fara yi amma ya wani riƙe ni. Sama da minti 30 na ɗauka kafin na fito. Wayam, babu Ali. Ban wani damu ba na zauna na ɗauki littafin addu'o'i na soma dubawa. Haka kawai nake son jin muryar Mubashir. Sai dai ban da lambarsa ko ta Nijar ɗin tun bayan da ya tafi da wayata. Kamar wata marar gaskiya haka na rubuta wa Anty Maimuna saƙon ta turo min lambarsa saboda akwai inda nake so ya min bayani a cikin littafin da ban gane ba. Ai kuwa ta turo min, sai dai sam na kasa kiran. Kawai dai na yi saving nata. Ina nan zaune na ji Ramla na ɓaɓɓaka dariya daga can falo. Da mugun sauri na miƙe don ni tuni na ma mance da ita. Ban san mene Ali ke faɗa mata ba har take wannan dariyar. Suna ganina duk suka juyo suna kallo na. ‘Yan rainin hankali, sai yanzu kika ga damar fitowa? Cewar Ramla. Ni fa na manta da ke. Faɗa min dariyar me kike yi haka? Na faɗa ina mai zama kan kujera. Ramla ta ce, kin san ai halin mijin da barkwanci. Mene ne mijin kuma? Au, mijina ne ba ki iya cewa saboda har yanzu Kebi bai yi wuf da ke ba? Sai na mayar da abin wasa, sam ban wani damu ba don na san Ali akwai shi da barkwanci. Zan iya cewa ma shi ne dalilin da ya sa na saba da shi. Sharifa, ni kike yi wa gorin aure? To ya yi, na gode. Wacce kika sake gani sai ki faɗa mata. Tana gama faɗa ta miƙe, duk yadda na so tsayar da ita da kuma fahimtar da ita, sam ta bata ma tsaya ba ta fice. Yayin da Ali kuma ya ziri key ɗin mota ya bi bayanta. Sosai na ji babu daɗi, na ɗauki waya ina ta kiranta amma ta ƙi ɗagawa. A ƙarshe sai haƙura na yi na hau online na tura mata saƙon ban haƙuri. Har zan sauka sai kuma na shiga layin status, nan na yi arba da na Mu'allim. Don haka na saka lambarsa. Hotunan shi ne birjik, wasu da jallabiya wasu kuma da ƙananun kaya. Wanda ya fi taɓa min zuciya shi ne wanda ya yi shigar Larabawa har da ɗaura rigar nan ta limaman Makka. Wata ruwan omo. Na lumshe ido na sake buɗe su na kuma rufewa, da na buɗe kawai sai na ga mutum tsaye a gabana. A tsorace na ɗago sai na ga ashe Fahad ne. Na miƙe da sauri ina shirin tambayarsa, sai ya saurin katse min hanzari ta hanyar ɗora yatsansa a leɓɓa. Wuce ki shirya, ina so ki min rakiya. Ya yi furucin yana mai kafe ni da ido. Wani abu na ji kamar ya tsaga kunyata ya shiga, babu musu na wuce bedroom na yi wanka. Na shirya tsaf cikin blue ɗin doguwar riga wacce ban san ya aka yi ta zo cikin kayana ba. Ina fitowa Fahad ya jawo ni ya haɗa ni da ƙirjinsa.
Ido na lumshe ina jin wani bacci-bacci yayin da sanyi ke ratsa ni kamar na shiga ƙanƙara. Yana janye ni daga cikinsa sai na gan mu a wani wuri mai tarin jama'a. Kusan kowa da mace a gefensa kuma duk shigar mu iri ɗaya. Ba na cikin hayyacina, ji nake kamar kwanya biyu ce cikin ƙoƙon kaina. Hakan ya sa ban samu zarrar tambayar Fahad ina ne nan muke ba. Kamar wacce ta san da taron haka na saki jiki ina rawa ina shan wani lemo mai ɗauke da kayan maye. Ba alfahari ba ko yabon kai, duk 'yan matan da ke wurin na fi su kyau da haɗuwa. Fahad kuwa sai wani jiji da kai yake yana gabatar da ni ga mutane. Har muka zo wajen wani babban mutum. Ita ce wannan? Ita ce wannan? Ita ce tambayar da ya yi. Fahad ya jinjina kai kawai. Wannan mutumin ya miƙo min wani kofi da ido Fahad ya umarce ni kan na karɓa na sha. Hakan kuwa aka yi, na karɓa, sai dai ina dab da zan sha na ga wani hannu ya kwaɓe kofin ya faɗi ƙasa. Na bi kofin da ido nan na ga ashe jini ne a ciki. Na maida dubana inda hannun ya fito, sai na yi tozali da Mubashir. Daidai nan kuma na tsinci kaina a zaune a ɗakina wanda yake juya min. Ina ji kamar ni ce kamar.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.